Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga labaran Al'umma TV tare da ni Rabi'atu Lawal Adam. Farko ga muhimman kanunsu. Sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ya ce babu sauran sakaci a jam'iyyar. Gwamnatin jihar Sokoto ta ce za ta yi kasafin kuɗin shekarar 2026 kan buƙatun al'ummar jihar. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce ta kama dillalin makamai a jihar Filato. 'Yan tawayen M23 da gwamnatin Congo sun ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya. Ga cikakkun labarun. Sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Kabiru Turaki ya ce ya nemi goyon bayan 'ya'yan jam'iyyar, yana mai cewa babu sauran sakaci a jam'iyyar. Turaki ya bayyana hakan ne a jawabin nasarar da ya yi bayan lashe zaɓen da aka yi yayin babban taron PDP na ƙasa a jihar Oyo, inda ya lashe zaɓen ƙuri'a 1,516 cikin 1,834 da aka kaɗa. Ya ƙara cewa nan gaba kaɗan zai duƙufa wajen ziyartar dukkan 'yan jam'iyyar da suke jin ba a yi musu daidai ba, tare da tabbatar da adalci ga kowa. Tanimu ya kuma tabbatar wa 'ya'yan jam'iyyar samun adalci a lokacin da yake gudanar da mulkinsa. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ce gwamnatinsa za ta ƙara kasafin kuɗin jihar na shekarar 2026 bisa buƙatun da al'ummar jihar suka gabatar. Yayin da yake jawabi a wani taron tattaunawa kan kasafin kuɗin jihar na shekarar 2026, Gwamna Ahmed Aliyu ya ce ingantaccen kasafin kuɗi shine wanda ya fito daga buƙatun jama'a, ba wai kawai daga teburin gwamnati ba. Taron ya ƙunshi manyan jami'an gwamnati da shugabannin ƙananan hukumomi, masu ruwa da tsaki, ƙungiyoyin matasa da na mata. Gwamnatin jihar ta ce ta shirya taron ne da nufin shigar da ra'ayoyin al'umma cikin kasafin kuɗin shekarar 2026. Gwamna Ahmed Aliyu ya ce kasafin kuɗin na shekarar 2026 da zai gabatar nan ba da jimawa ba zai fi mayar da hankali kan ayyukan masu tasiri ga rayuwar al'umma da suka haɗa da bunƙasa tattalin arziki da gina abubuwan more rayuwa da kuma samar da tsaro da zaman lafiya. Rundunar 'yan sandan farin kaya ta DSS ta ce ta yi nasarar kama wani dillalin makamai da ke yi wa 'yan bindiga safara zuwa jihar Filato. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce ta kama wanda take zargin a ranar Laraba bayan tattare bayanan sirri. Ta ce bayanai sun nuna cewa mutumin yana haɗawa da kuma safarar makaman a unguwar Mr. Ali da ke ƙaramar hukumar Bassa a jihar ta Filato. Hukumar ta ce yayin samamen jami'anta sun kama mutumin mai suna Musa Abubakar, kuma ya amsa laifin haɗawa da safarar manyan makamai da harsasai ga ƙungiyoyin 'yan bindiga a Filato da wasu jihohin Arewa. A cewar sanarwar, a ƙarshen makon nan rundunar ta sanar da sake kama Abdulaziz Obadaki, wanda aka fi sani da Bomboy, bayan ya tsere daga gidan yarin Kuje a Abuja, wanda ake zargin da hannu a hari kan cocin Owo da ke jihar Ondo. Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya, ya sake jaddada ƙudurin hukumar na ci gaba da yaƙi da miyagun ƙwayoyi, inda ya ce za a ƙara matsa ƙaimi wajen fatattakar manyan 'yan ƙwaya da kafofin safararsu a faɗin ƙasa. Marwa, wanda Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake naɗa shi wa'adin shekaru 5 a karo na biyu, ya shaidawa ma'aikata a hedikwatar hukumar da ke Abuja cewa masu safarar ƙwayoyi su daina sa rai ga sauƙi. Ya shawarci duk masu safarar ƙwayoyi da masu noma ba bisa ƙa'ida ba su gaggauta daina wannan haramtacciyar sana'a. Marwa ya gode wa Shugaba Tinubu, jami'an hukumar da abokan hulɗa na cikin gida da na ƙasa da ƙasa bisa goyon bayan da suke bayarwa. An ja hankulan al'ummar Musulmai da su zamo masu koyi da irin halayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shattiman malamai na masarautar Yusufari, Alhaji Mamman Lusha ne ya bayyana hakan a wajen wani maulidi da ya gudana a garin Yusufari. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, yana ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Da yake nasa jawabi a wajen malaman, sarkin malamai na masarautar Yusufari, Alhaji Mamman Lusha, ya ja hankulan jama'a da su koyi da halayen annabin rahama. Kana ya shawarci al'umma da su ci gaba da yi wa mai girma gwamna addu'a Mai Mala Buni bisa irin gudunmawar da yake tallafa harkokin addini.
Ni dai a kira da nake da al'umma bisa ga maulidin nan dai, duka abun da ya shafi maulidi abu ne wanda ake addu'a. Ni maulidi na ma musamman na yi shi ne ina neman addu'a a ƙasa ta Najeriya da kuma jihar mu, jihar Yobe, da kuma mai martaba gwamnanmu na jihar Yobe, Aliyu Mai Mala Buni. Allah ya sa a zauna lafiya a jihar mu, Allah ya sa a zauna a Najeriya lafiya, Allah ya kawo arziki, zaman lafiya.
Sheikh Abdulhadi Abul Inyas da Sheikh Gwani Haru sun bayyana irin halayen manzon Allah, sun yi kuma kira ga al'umma da su haɗa kai domin a al'ummar musulmai a samu ci gaba.
Duk inda wata jama'a ta haɗu, in dai wannan al'umma tana so ta birge Allah, tana so ta yadda da Allah, to ta ambaci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ma al'adar Ubangiji, duk lokacin da ya tara wata jama'a sai ya ambata masu Annabi Muhammad. Dukan girma da matsayi da daraja da muka sani, babu wani wanda ya kai annabawa, wanda su suka fi kowa matsayi da daraja a wajen Allah. Suka su da Allah ya tara su, sai yake ba su labarin bayyana Annabi Muhammad.
In dai Allah ya yi maka gamdakatar ɗin ka samu halartar gurin maulidi, to ka gode wa Allah, Allah ya gama maka komai. Domin halartar ka samu ka zauna ai maulidin da kai ita ce uwar kuɗin. Ko ka ce wani abu ko baka ce ba, in dai ka halarta ka zauna, ka gode wa Allah, Allah ya gama maka arzikin duniya da lahira.
Su ma wasu daga cikin malamai da suka halarci gagarin maulidin ga yadda suke cewa.
Shi Annabi dama in an zauna nan za a faɗi darajarsa ne domin mu amfana, saboda babu wani mai daraja da ya kai shi. Allah bai halicci wani wata halitta kamar Annabi alaihi salatu wasalam ba, kamar yadda ya gabata.
Muna godiya da shatiman malamai da ya shirya wannan taro.
Mu gode wa Allah da ya arzuta mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda tsananin ƙaunar da muke wa manzon Allah har muke iya barin garuruwanmu da iyalanmu da ayyukanmu da dukkan sana'o'inmu, muke halarta irin wannan guri ba don komai ba saboda mu yi ta'abiri da abbara ma'anar soyayyar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Su malamai ba su ne magadan annaba ba, har ga Allah. Wannan kawai da an yi kinaya ne an rufe su. Har ga Allah, waliyai su ne magadan annabawa. Su malamai su suka san waliyai.
Duk inda ake maganan addini, mutanen Yusufari suna gayyatan waɗanda suka san addini kuma su zo su koyar da addini. Har aka zo aka samu waɗanda su ɗin masu koyar da addinin a garin suke.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Wata gobara ta yi sanadiyyar ƙonewar wasu shaguna a kasuwar Nguru cikin jihar Yobe. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar na Nguru, Alhaji Ibrahim Ahmad Adam, ya jajanta waɗanda iftila'in gobarar ta shafa. Ya yi kira ga gwamnati a dukkanin matakai da ta taimaka musu, duba da cewa masu ƙananan ƙarfi ne mafi yawansu. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yara Gashuwa, yana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
A wata ziyarar gani da idanu da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Nguru, Alhaji Ibrahim Ahmed Adam, ya kai inda gobara ta auku a kasuwar ta Nguru, ya jajanta wanda ibtila'in gobara ya shafa, ya yi fatan mahukunta da dukkanin masu ruwa da tsaki su taimaka waɗannan bayan Allah da suka yi asarar shagunansu.
Wadda wannan iftila'in ya same su, wanda dukkaninsu masu ƙaramin ƙarfi ne na ƙarshe, masu ɗan shiga su ɗan ƙwato kifi da shauran kayayyakinsu su zo su kasa su samu na abinci ko kuma na kare mutunci. A cikin hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ga ya jarrabe su. Nan dai inda muka yi tsaye akwai shaguna, aƙalla shago cikakkun shaguna guda bakwai a nan kenan. Idan ka kalli nan za ga akwai rumfuna shaguna guda biyar a jere. Wa'annan gaba ɗaya wuta ta riga ta cinye su. Ina kiran gwamnati da ta duba wa'annan mutane masu ƙaramin ƙarfi, dan Allah da Annabi ta duba ta taimaka musu kuma a cikin gaggawa.
Su ma wasu daga cikin shugabannin 'yan kasuwar sun ce tabbas an yi asara, sun yi kira ga gwamnati da su tallafa.
Wayi gari da safe sai muka samu labarin cewar wani ɓangare na kasuwa ya samu tashin gobara. To gashi dai mun zo, idonmu ya nuna mana wannan ne yasa muke kira ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Nguru da ya zo ya gane wa idansa wannan abu da ya samu bayan Allah, kuma saƙo ya samu mai girma gwamna don a samu a tallafa musu domin masu ƙananan ƙarfi ne.
Wasu daga cikin waɗanda gobarar ta shafa a kasuwar ta Nguru sun buƙaci masu hannu da shuni da su tallafa musu don ganin sun gyara rumfunan shagunan nasu.
Da ƙarshe, cikin ikon Allah, aka yi ta buga waya. Cikin rahama ta Ubangiji, fire service suka bada taimako kafin Allah ya kawo masu ma wayannan shaguna. Aka yi nasarar da ya daƙile gobaran don ta tashi da ƙarfin gaske, kuma an yi asara da dama bayan Allah da kadarorinsu da rumfunansu. Allah cikin ikonsa gaba ɗaya wannan gobara ta laƙume su.
A koda yaushe muna ba da shawarwari, idan mutum ya yi amfani da wuta, ya kashe wutarsa a wajen. In ya ga da wani matsala ko wani yayi ko wani abu, ya kashe. Mu a kullum aikinmu na taimako ne da rayuka da dukiyoyin mutane.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Wakilan gwamnatin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da na 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a gabashin Congo. An sanya hannu ne a Doha, babban birnin Qatar, bayan shiga tsakani da jami'an Qatar ɗin da Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Afirka suka yi. Yarjejeniyar ta ƙunshi tsagaita wuta da sakin fursunoni da kuma warware ainihin abin da yake janyo faɗan, kamar rikici akan albarkatun ƙasa da kuma zaman ɗarɗar da ake yi a lardin Kivu da ke gabashin Congo. Rahotanni sun ce Kinshasa ta buƙaci dukkan sojojin Rwanda su bar yankunan Congo da iyakoki, yayin da Kigali kuma ta ce hakan zai yiwu ne idan Congo ta tarwatsa masu tayar da ƙayar bayanta. Faɗan da 'yan tawayen na M23 ke yi a Congon ya tursasawa miliyoyin mutane barin mahallansu da kuma haddasa kashe-kashe da dama. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labarun namu na yau, amma kafin in sallama da ku, bari in tuna muku da muhimman kanunsu. Sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ya ce babu sauran sakaci a jam'iyyar. Gwamnatin jihar Sokoto ta ce za ta yi kasafin kuɗin shekarar 2026 kan buƙatun al'ummar jihar. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta ce ta kama dillalin makamai a jihar Filato. 'Yan tawayen M23 da gwamnatin Congo sun ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya. Ƙarshen labaran namu na yau kenan. A madadin abokanan aiki, sani da na karanta muku, Rabi'atu Lawal Adam nake ce da kuma assalam.